Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da kasancewa da ku a wani sabon bidiyo namu. Idan yau ne farkon ziyartar ka wannan tasha tamu mai albarka, muna roƙonka da ka danna alamar subscribe tare da danna ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da samun bidiyoyi masu amfani irin waɗannan. A yau bidiyon mu za mu yi bayani akan yadda za ka yi sign in na iCloud, wato yadda za ka yi creating na iCloud a wayarka ta iPhone. Mun gode da kasancewar da ka da mu. Kasance da wannan bidiyo namu har ƙarshen zuwa wannan bidiyo don ganin yadda za mu yi wannan aiki. Da fari za ka shiga wayarka ta iPhone kamar haka, za ka zo ga wannan alama ta settings, sai ka danna shi kamar haka. To bayan ka shiga ya bayyana maka wannan fuska, za ka ga inda aka rubuta "Sign into iPhone", ma'ana rubutun nan na farko, sai ka danna shi kamar haka. To sai ka zo nan ƙasa inda aka rubuta "Don't have an Apple ID or forget it", sai ka danna shi kamar haka. Zai kawo ka ga wannan fuska ta create Apple ID, sai ka danna wannan alama ta farko, create an Apple ID. To bayan ka dannawa zai kawo ka ga wannan fuska, za ka sa farkon sunanka nan, za ka sa sunanka da last name ɗinka da date of birth na haihuwarka, ma'ana za ka sa sunanka da sunan mahaifi da kuma sanda aka haife ka. Misali a nan bari mu sa Muhammad kamar haka. Bayan ka sa sunanka sai ka sa sunan mahaifi kamar haka, Umar. Sai ka zo wannan ƙasa layi na date of birth, sai ka danna shi, zai nuna ma wannan fuska kamar haka. To a nan sai ka saita alamun shekarar da aka haife ka. Misali bari in sa 1998 January, sannan a kwanan wata 1 ga wata misali. To yanzu ka cike wannan kenan, sai ka zo nan alama ta next a sama, sai ka danna ta kamar haka. Za ku ga akwai cancel, akwai next. Bayan ka danna shi sai ka ɗan jira, zai kawo ka ga wannan fuska, zai tambaye ka a email ɗinka, email address ɗinka. Shi ma wannan yana amfani da email, ma'ana sai da email ɗinka, sannan in ma baka da email sai ka yi creating ɗin email. So sai ka zo ka sa email ɗinka nan, umukhtar1@gmail.com. Ma'ana dai da email shi ma za ka iya buɗe a Apple ID ɗin. Bayan ka sa email ɗin naka, daga nan sama sai ka zo ka ƙara danna next. Shi ma za ka jira zai buɗe. Zai tambaye ka kai creating ɗin password na shi wannan Apple ID da kake son buɗewa. Ma'ana shi ma Apple ID ɗin sai kai mai creating password, ba password ɗinka na email ba, wannan na Apple ID ɗinka, ma'ana na iCloud ɗin da kake son buɗewa. A nan wurin creating ɗin wannan password yana da kyau ka sa, ko kuma ya zama dole wurin creating ɗin password, alphabet ɗin farko na shi password ɗin da aka sa ya kasance da babban namba. Misali idan na sa Mukhtar, to ya kasance M ɗin nan ta farko babban namba na sa, sannan sauran nambobi a sauran alphabet da ƙananun baƙi da namba kuma da wasu abun ne da kake son sa. Sannan zan ƙara verify ɗin shi a nan ƙasa, shi ma zan rubuta yadda na rubuta shi a farko, Mukhtar 44. Wannan shine misali password ɗina. To bayan ka rubuta wannan password ka yi creating, sai ka danna next a daidai nan gurin. Kai tsaye zai kawo mu ga wannan fuska wanda zai nuna maka number wayarka, number wayar layinka da yake kan wannan iPhone ɗin, ma'ana zai tabbatar da shi wannan namba taka da ita za ka yi amfani wurin buɗe wannan iCloud ɗin. So kai tsaye sai ka danna alamar continue ɗin nan. So zai kawo ka ga wannan fuska na bayanai shi na ainihin, ma'ana bayani akan shi wannan Apple ID ɗin. Daga nan ƙasa za ka ga an rubuta alamar agree, sai ka danna ta kai tsaye. So bayan ka danna alamar agree zai kawo ka ga wannan fuska ta yana signing, ma'ana yana shigar da kai cikin wannan Apple ID, ma'ana zai creating ɗin iCloud ɗin ka kai tsaye.
A nan yana da kyau ka tabbatar da kana da data domin ƙarasa yin sign in ɗin. A nan yana da kyau ka kasance kana da data mai ƙarfi. So zai kawo ka ga wannan fuska ta enter iPhone password. Wannan password ɗin wayarka za ka sa wanda ka riga ka san shi, ba password ɗin da yake da kai creating ɗin Apple ID ba. Za ka sa shi kamar haka, sai ka jira zai kawo ka ga wannan fuska ta cewa tabbas yanzu ya buɗe ma iCloud kai tsaye. So wannan yanzu ka buɗe iCloud kenan, da shi za ka yi amfani wurin duk shiga wani abu ko yin downloading na app a wannan waya taka. Sannan yanzu iCloud za ka ƙarasa creating ɗinsa ne ta hanyar shiga App Store na wayarka kamar haka. Za ka zo ka danna wannan alama ta App Store. Bayan ka buɗe shi, sai ka zo ga wannan alama ta continue kai tsaye, sai ka danna. Bayan ka danna continue, sai ka zo ga wannan alamar search na game, app, story and more, sai ka danna. Misali, sai ka yi searching ɗin wani abu kamar haka, kamar Adobe. A yayin da ka yi searching ɗinsa, zai tambaye ka password ɗinka na iCloud da ka buɗe yanzu kai creating ɗinsa, wato wannan muka sa Mukhtar 444. So sai ka sa shi. Bayan ka sa shi, sai ka danna sign in. Kai tsaye zai kawo ka ga wannan fuska ta review, ma'ana yana gaya ma cewa wannan Apple ID ba ka gama creating ɗinsa ba. To sai ka danna review kamar yadda muke gani a nan. Bayan ka danna review, zai kawo ka ga wannan fuska. Za ka ɗan jira kamar yadda muke gani. To wannan fuska za mu ga cewar complete your Apple ID a sama an rubuta shi. To sai mu zo daidai nan wurin inda aka rubuta agree term and condition, sai ka danna shi, ma'ana ka kunna. Sai ka zo nan sama, a nan sama hannunmu na gefe dama da hagu, za mu ga inda aka sa cancel da next, sai ka danna shi. Wannan bayan ka danna wannan alama ta next, zai kawo ka ga wannan fuska. Za mu ga sunanmu, ga kuma sunan mahaifi, sannan ga sauran abin da ba mu cike ba daga nan ƙasa. Ma'ana akwai street da city da county da postal code. Misali, a nan za ka sa sunan layin ku Rijiyar Lemo, da city town, ma'ana kamar local government ɗinku, ko kuma a ce area ne da kuke shine Kano kawai misali. County shi ma za ka sa Kano, sai kuma post code. Shi wannan kowane unguwa ko kowane ƙauye yana da wannan postal code. Za ka je Google ne ka yi searching yadda za ka nemo shi wannan postal code. Idan ka shiga Google, za ka rubuta misali Kano Rijiyar Lemo postal code, za su gaya maka. Sai ka zo nan sai ka rubuta shi kamar haka. Wannan shine postal code na Rijiyar Lemo, misali na unguwarmu kenan. Sai kuma number wayata misali kamar haka, sai ka sa ta, sai ka danna wannan alama ta done. So yanzu mun riga mun gama da shi wannan Apple ID kai tsaye. Kada ka manta da danna alamar subscribe tare da yin sharing ga sauran 'yan uwa domin kowa ya amfana. Mun gode da kasancewarka da mu.